Barira?
Na'am.
Sannu da fitowa.
A lafiya kalau. Alhamdulillah. Sani lafiya dai ko?
A lafiya lau, sai alkhairi. Wato Barira, na zauna ne na yi nazari. Na yi duba da idan hankali. Na ga ya dace in zo in sanar da ke halin da ake ciki.
Gaskiya.
Bai kamata kamar Mika'ilu a ce yana zaune shi kaɗai da uwarsa a cikin gida ba mai kula da shi ba.
Ban fahimci bayanin naka ba. Ka fito ƙarara kai min bayani yadda zan gane.
Masha Allah. Bari in miƙe sai ki ga tsawona don ki awo daidai da rayuwarki. Wato Barira, abin da yasa na ƙara so in sanar da ke maganar ita ce. Bai kamata a ce ke da ɗanki kaɗai a cikin irin wannan gida kuna zaune ba. Yaron nan taɓararsa sai ta yawa. To shi sa na ga yafi dacewa a ce an samu namiji mai hankali aƙili wanda zai kula da tarbiyyar yaron nan, ya kula da tarbiyyar kike kanki. Shi sa nake ganin ya dace cewar a yi min izini in ba da sadaki na sai in shiga daga ciki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baka da kunya. Wallahi tallahi baka da kunya. Kai ɗin nan baka da kunya. Ni kamata ka kalle ni ka ce zaka aure ni. Ka kuma asuwa. To an aure kan ce na auruwa.
Barira, namiji kika aura dan baki ga kallabi a kaina ba. Kin ji ko?
Ayi rirarai. Au ta haka na ma ka bullo min kenan kai? Ta haka shi sa ka fake da cewa wani wane ne? Eh, tarbiyyar mika iru, kana rangwaɗe kai. Yo ni Allah na tuba. Kai kai, dubi ido na. Tafi ka je ka nemi daidai sa aka ka aura, ba dai ni ba.
Barira, ni dai na san baki fi ni shekaru ba, kuma baki kai ni hankali ba.
Haka.
Magana na zo miki ta hankali da nutsuwa.
To.
Me haka?
Kai, ni ba ajin ka bace in ji 'yan zamanin nan. Suka ce ni ba kilas ɗinka bace. Ko ka bar ƙofar gidan nan ko in maka ihun kwarto ko ihun barawo.
Kin ga duk wannan buge-bugen magana da kike nema na iya shi.
To.
Barau ne ni tsohon doki, ban gaji da gudu ba, karkara ce ta kare na shigo binni.
Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza kuma alƙur'an dan ce bakin kaza iyage. Ai linzami sai doki, ƙur'ani.
Na gode, Barira.
Kar ma ka gode mana.
Jama'a can na ga gayu, jama'a can na ga gayu, jama'a ga 'yan mata sun yi jugun. Salamu alaikum.
Ni ce 'yan mata na jugun.
Ba shi ba ne ba umma. Wallahi ba shi ba. Salamu alaikum umma.
Alaikum assalam.
Kuna nan lafiya umma?
Lafiya kalau.
Umma lafiya na ganki kin ɓata rai kin yi shiru. Wallahi waƙa ta nake yi umma. Na je wajen wani biki ne na tarar da ana yin wannan waƙa, shine na ɗan taho ina rera ta. Ya za a yi in maki haka? Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Mugun ji mugun gani, Allah ya kiyaye. Umma na yi mamaki yadda na zo na tarar da ke ranki a ɓace. Hasali kuma gashi duk ran da zan ganki ranki a ɓace ba na iya sukuni a rayuwata umma. Dan ni fa umma da fushin kiya sun gara gobara ranar sallah. Wa ya taɓa ki?
Malam Yakubu, abokin babanka, ka san shi ko?
Eh.
Shi ne ya zo ya sallama da ni cikin mutunci, na fita ƙofar gida muka gaisa da shi. Wai amma buɗar bakinsa. Wai ni ya ce min wai ya zo yana so ya aure ni.
Aure?
Haka ya ce.
Aure?
Na ce ni Malam Yakubu, ni za ka ce za ka aura? Na ce waye kai? In aure ka in ce na auruwa. Muka tinka rigima da shi da gan magagwanu da na ce bai san aure shi ba.
Shaye-shaye ke?
Da alama.
To bari in gaya miki umma. Ba wanda ya isa ya taba ki in zauna ina kallon sa da raina da lafiyata.
Kai waye, kai waye shi?
Ba umma. Ai ba wanda ya isa yi miki abu a cikin garin nan ƙyale ki. Kowa yake umma. Billahi lazi da fushin ki gara gobara. Ni za a yi wula. Yakubu! Ai Yakubu! Ai Yakubu!
Kana da sa a gidan nan ne Yakubu?
Idan ma babu yanzu akwai, dan in canza ma salo. Na yi ma salo ne yanzu irin na 'yan daba zara zan ma yanzu. Ai canza salo nake, ba abin da bana zama. Yanzu sai in juya. Eh, ko ina ni kaɗa nake saboda gwagwarmayar rayuwa.
Sai da ne gwagwarmaya ta a nan, sannan na shiga Legas, nan ma ne gwagwarmaya ta. Na shiga Ibafo, nan ma ne gwagwarmaya ta. Na shiga Azagula, nan ma ne gwagwarmaya ta. Duk dan na waye kar a renan wayo.
Faɗa wa mutane yadda kake. Faɗa musu yadda.
Yanzu abin da nake so da kai, ka gama zuwa ka yaɗa ni cewa ba ni da mutunci. Ka gama zuwa ka yaɗa ni, ni ba mutumin arziki ba ne, haka musulunci ya ce.
Ai ka faɗa da bakinka.
Shi ne na ce haka musulunci ya ce.
Ka shiga Lagos, kai ba mutumin arziki.
To in ma na yi haka musulunci ya ce, musulunci nuna mana ya almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne. In ne ba daidai ba kai mun nasiha, in ban ji ba kai mun addu'a, wata ran sai in zama shiryayye tunda ba kai kai ni ba.
Kai Mika'ilu, ni fa ba sa'an ka ba ne, kuma idan na kirawo shi nan tunzirin da za a yi ba ƙarami ba ne.
A kira shi, ka kira shi.
Ni kake faɗa haka?
Da ka gama bitar da kulli da ka je gun mahaifiyata kana santa, baba ta sa'ar auren ka ce, sa'ar auren ka ce.
Wace ce ita?
Shi ne na ce baba ta sa'ar auren ka ce. Ni gaba na ba abun kunya ba baya ba, dan da baya na bashi da tuni ya ci min ya kai ni kar. Kai kuma dan waye kai da ka taso a hannun dan Daudu ba? Ni na ji a gun mace na taso, kai da ka taso a gurin a sai doya.
Bar ƙofar gidan nan.
Kai da ka taso a gurin mai doya da kwai ba. To wannan kuɗin ba rabanka ba ne.
To dan ba ta da tarbiya, ba ta da tarbiya, sha sha sha.
Ba rabanka bane. Kai, bari in gaya ma, sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata. Wallahi sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata, ko ba ka ji? Kai wurin ne zan yi tsiya.
Ai ka nuna halinka. Ai a nono ka tsotsa. A nono ka tsotsa daman uwarka ma mahaukaciya ce. Ita ma haka take wannan haukan. Sha sha sha. Wallahi tallahi duniya ce za ta bi ka. Za ta biyar da kai daga kai har tsohuwar taka. Na gode. Na gode, Mika.
Jamila, abin ya bani mamaki, ya na zo na shirya za mu fita inda na gaya miki kuma na ganki da hijabi. Ke da muka yi da ke za mu fita, kuma haka za mu fita da ke ai ta kallon mu. Da sake ki shiga ki je ki cire wannan hijabin ko kuma ki sa shi a jaka, ko kuma in ɓadda bani zaki in mun tafi can inda za a yi sha'ani ki sa shi a jaka ki fito min a mutum sak.
Ai zancen cire hijabi babu. Dan yanzu ma da nake faɗa maka, na zo ne in sanar da kai cewa mahaifina ya hana ni fita. Ba inda za mu je da kai. Na fasa. Mahaifina ya hana ni fita.
Me nake ji? Sai na ji kwakwalwata ta yi wani ikisa sayin haka. Na ji ta juye min ta min gida-gida. Wace irin magana kike?
Ni ba shi nake son ji ba. Illa mahaifina ya riga ya mun magana. Sannan ba zan so in saba wa mahaifina ba. Ba zan so hakan ba. Saboda ba na so in faɗa tsinewar Ubangiji.
Ai tun lokacin da muka gama shirya wannan maganganun muka shiga cikin muka canja layi, muka shiga cikin sabanin shari'a. Sai daga baya yanzu ni kin saba, in ba ki saba iyayenki ba, ni kin saban ai. Tunda nan muka zo muka shirya da ke za mu fita. Mu je mu hurɗoɗin mu, na zo na ɗauki kuɗi na na baki. Tunda haka ne na gode, ba komai, Allah ya saka da alkhairi abin da kika yi min, na gode, madalla, kamata dina tudana, ke ma za a yi miki abin da kika yi min, amma babu kira ba abin da zai ci gawayi, ki ban kuɗi na. Shiga.
Kuɗi fa? Okay. To ka biyo ni ka karɓi kuɗin.
In na isa in shigo in karɓa?
Ka isa ka biyo ni ciki ka karɓa.
To in kin isa ke ya ce ke cikakkiyar ya, in kin isa ki zo nan ki maimaita a nan gurin. Zan yi wulakanci yau, zan yi cin mutunci, dama ni ba mutunci na sani ba, zan yi wulakanci yau. A ban kuɗi na, ƴar wahala, wahalalliya ƴar gidan ɗan durgu, a ban kuɗi na wahalalliya, wahalalliya, a ban kuɗi na.
Maza ka yi sauri ka dawo.
Aikensa zaki ne?
Ina ma aike shi.
Ai da kin aike ni na kai miki.
Kai da kanka?
Kwarai kuwa. Kaf garin nan ina da kamar ki ne?
Babu gaskiya da wannan kuma.
To me in kin aike ni? Tunda ni ma ina aiken ki ai.
A gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so da ke zuwa ne mu shirya fita.
Fita kuma?
Eh.
Gaskiya ina jin tsoro. Kaga fa wancan fitan ma fa da aka yi fa gaskiya na dan tsorata kaɗan.
Haba dan Allah, tun da kike a tarihin ki na duniyan nan, ka fatalin Najeriya, ƙasar nan da muke ciki, kin taɓa ganin wani rago ya zama gwani? Kin taɓa ji an ce wannan rago ne ya nasara?
Eh, maganan ka gaskiya ne, amma gaskiya ina jin tsoro.
Na san me isa kike tsoro.
Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
To yanzu inda na samo mana malafa ce, ba wanda zai gan mu. Ina gaya miki inda muka
Ba kar fa a kuma irin wancan.
Ni in gaya miki magana, sako da sako a garin nan ina ne ban sani ba malafa.
Na sani na.
Duk inda kika sani inda za a je a ɓuya, babu inda ban sani ba. Sai dai kurin Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Yawwa, 'yar uwa, 'yar gari. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Kai za ka faɗi yadda za a yi.
Ni zan faɗi yadda za a yi? Kin ban dama?
Na baka. Na gane.
'Yar gari, Allah shi kiyaye mana ke 'yar gari.
Amin.
Haka nake son ki, 'yar gari.